Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada a cikin shirin muna gayyatar masana fannoni daban-daban da ya ƙunshi shari'a, tattalin arziki, siyasa, zamantakewa da dai sauransu. Inda wani lokacin mukan gayyatar masu madafun iko domin tattaunawa da su kan wani maudu'i da yake buƙatar wato da yake buƙatar ƙarin haske da fashin baƙi kan wasu batutuwa da suka shige wa 'yan Najeriya duhu. Inda wani lokacin kuma muna gayyatar masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da harkokin siyasa a Najeriya. To a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai muna tare da ɗan gwagwarmayar nan kuma ɗan siyasa sannan mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da harkokin siyasa a Najeriya, wato Abubakar Lawal Magayaki, wanda ba baƙo ne ba a wannan zaure. Malam Abubakar, barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan shiri.
Malam Saifuddin, barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu da sauraron mu.
Na'am. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallo da sauraron mu, akwai maudu'an da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Na farko dai akwai gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aikin kwaso 'yan Najeriya da suke zaune a Afirka ta Kudu, wanda a jiya an ga yadda gwamnatin tarayya ta aike wani jirgi na Air Peace domin zuwa Afirka ta Kudu don kwaso waɗannan mutane, yayin da ake tunanin cewa a gobe 30 ga wannan wata za a ci gaba da zanga-zanga nan da wata ƙungiya masu ƙin baƙin fata a ita Afirka ta Kudun ke gudanarwa. To haka zalika za mu duba jami'o'in Najeriya 24 sun shiga sahun manyan jami'o'i na duniya, wanda za a iya cewa babban tagomashi ne da Najeriya ta samu a ɓangaren ilimi, duk da ƙorafe-ƙorafe da kokawa da ake yi cewa ilimin Najeriya ba shi da inganci. Za mu duba batun nan na ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da kuma tasirinsu da ma wato tsaikon da za su kawo wajen walwala da kuma jin daɗin al'ummar jihohi a Najeriya. Haka zalika idan lokaci ya bamu dama za mu duba kwan gaba kwan baya da ake samu tsakanin kotuna wajen yanke hukunce-hukunce, a musamman ma a baya-bayan nan da aka samu cewa wata kotu ta tarayya ta yanke hukuncin soke rijistar jam'iyyar NDC, yayin da wata kotu ita kuma ta ƙara dawowa da wani hukunci ta ce an dawo da ita ko kuma ta bayar da umarnin a yi wa ko kuma a tabbatar da rijistar jam'iyyar ta NDC. Haka zalika za mu duba batun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa wato an samu tagomashi a wasu fannoni, na cewa zai jaddada ƙudurin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya da shi ne ummul aba'isin wato matsalolin tsaro da ake samu a Najeriya. To masu kallo da sauraron mu, wannan shine jerin jadawalin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirin na wannan lokaci idan Allah ya ara mana rana. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. A karo na biyu, Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
To barka ka dai Malam Safuddin.
Na'am. To Alhaji, da wanne batu za mu fara? Mu fara da batun kwaso 'yan Najeriya nan daga Afirka ta Kudu da ake ganin cewa a baya an samu tashin hankali da tarnaƙi na kashewa da lalata dukiyoyin 'yan Najeriya da suke zaune a Afirka ta Kudun biyo bayan wata zanga-zanga ta ƙin baƙi a ita Afirka ta Kudun, duk da mahimmanci da kuma taimakon da irin ƙasashe na Ghana, Najeriya suka baiwa Afirka ta Kudu wajen ci gabanta da kuma tabbatar da zaman lafiyarta a wancan lokaci. Ya ka kalli wannan yunƙuri na Najeriya na ɗauko 'ya'yanta da suke zaune a Afirka ta Kudu domin dawo da su gida domin kauce waccan fitina da za a iya cewa za ta ƙara tashi a gobe, ko kuma in ce a ranar 30 Ga wannan wata da muke shirin a bankwana da shi.
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum assalam.
To, Malam Safuddin, wannan abu wanda ƙasar Najeriya take ƙoƙarin yi na ta ceto al'ummarmu na ƙasar Najeriya daga Afirka ta Kudu domin kauce ma wannan hargitsi na zanga-zanga da suke so su yi na ƙin ƙabilar baƙar fata. To, wannan wani abu ne wanda ya kamata a yaba ma ƙasar Najeriya. Domin ta nuna kishi ga al'ummar ƙasarta. Abin da ya sa na ce ta nuna kishi, dukkan abin da zai sa masu riƙe da madafun iko na ƙasa su hango abin da zai cutar da 'yan ƙasa ba a cikin ƙasarsu ba, amma wata ƙasa, su yi ƙoƙarin ceto al'umma daga waɗannan wuraren don kaucewa cutarwa. A kaga sun gwada kishi na al'ummar Najeriya kuma sun yi abin da za a yaba. Domin idan ba mu manta ba, wancan karan an samu matsaloli na kashe-kashen rayuka ga al'ummarmu da sauran ƙasashe na Afirka waɗanda suke zanne a wannan wuri. Kuma ita wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu ƙasa ce wadda ta gwada mu butulci. Abin da ya sa na ce ƙasa ce wadda ta gwada mu butulci, domin ƙasar Najeriya, akwai ba ma Najeriya ba kaɗai, akwai ƙasashe irin su Ghana, irin su Najeriya, su Zambia da sauran ƙasashe waɗanda baƙaƙen fata ne waɗanda ba ta so.
irin su Ghana, su Zambia,
Su ne waɗanda suka taimaka mata har ta kawo inda take a yanzu. So kaga wannan butulci ne, baccin da lokacin da take neman taimakon baƙaƙen fata bata tsane su ba ko bata gwada tsana a kansu ba, sai yanzu tun da kila tana ganin ta kai inda take so ta kai, to yanzu irin saƙon da za ta aiko mana shine na butulci. So saboda haka wannan abin da za a yaba ne, kuma muna fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya tseratar da al'ummar mu ma da duka al'ummar baƙaƙen fata da ke zanne a wannan daga faɗawa cikin wani hali na yanayi.
hali Na'am. To a Alhaji Abubakar, za a iya cewa a ƙasar Afirka ta Kudu ita ma baƙaƙen fata ne. Kalli shugabanta Cyril Ramaphosa, baƙin fata ne shugaban ƙasarta.
Haka.
Shin to ƙasar da yawanci ana samun baƙaƙe da farare a cikinta.
Mix haka.
Eh, na'am. Kuma ta yaya za a yi tana wannan da'awa a matsayinta ƙasa ta Afirka ba wata ƙasa ta yankin nahiyar Turai ba?
To, kamar yadda na gaya maka, duka in muka ɗauki wannan abun muka yi muka ɗora shi a mizani, baka da wata ansa da zaka iya ba da illa ka kira wannan abun da sunan butulci.
ɗora shi a
Domin kamar yadda ka faɗa, ƙasa ce wadda take mix. A cikin indigene na ƙasai akwai baƙaƙe, akwai Farare.
farare.
So kaga kuma ƙasa ta taso ta ce tana ƙyamar baƙar fata. To in na tambaye ka, wace irin ansa za ka bani?
Ƙwarai.
Ka gane me nake nufi? Wace irin amsa za ka bani? Domin inda a ce kamar ƙasashe ne na nahiyar Turai suka ce za su yi zanga-zanga domin ƙin baƙar fata, sai mu ce eh, su fararen Fata ne zalla.
fata ne.
Amma wannan ƙasa ƙasa ce ta Afirka, kuma ƙasa ce wadda take da garwaye tsakanin jajjaye da baƙaƙe. To sun ce su ba su da buƙatar yi. To amma dai abin da nake son aika tambaya a gare su. Shin mu mutanen Najeriya, mutanen Ghana, mutanen Zambia, mu baƙaƙen ne ke bata da buƙata? Ko har da 'yan ƙasar ta waɗanda suke baƙaƙen fata? Ta daga inda ka ce baka son kana adawa da mai baƙin launi kuma akwai shi a gidanku. Kaga ai ba mu san
wane manufa suke
wane manufa suke ba. Saboda haka mu kawai abin da muke kiran wannan abu, wani abu ne wanda Yake na butulci ga na ƙasashenmu na nahiyar Afirka waɗanda suka taimaka mata, suka rene ta har ta kai inda ta kai. So kuma muna kira ga su mutanenmu 'yan Najeriya, kamin Allah ya ba da ikon yadda za a ɗauko su, sai su yi ƙoƙari su kauce ma wannan
zanga-zanga shiga yamutsi irin
zanga-zanga da take a shiga matsi irin wannan, domin guje ma wani abin da kaje ya dawo na samun hatsari na raunuka ko mutuwa ko wani abin da ya shahi wannan abu. Saura kuma waɗanda suka je suka aje dukiyoyi a wurin ko suke kasuwanci na wurin. To, wannan wani abu ne wanda ba mu san ta ina ne makomarsu ba na abu na dukiyarsu ko wani abu, tunda kila ba kuɗi ba ne ba suke da su tsaba a cikin aljihu, wanda in an je an ɗauko su za su saka kuɗaɗensu cikin aljihu su dawo da su gida Najeriya. So, saboda haka wani abu ne wanda za mu saurara bayan gwamnati ta gama ceto su, kuma mu ga menene a matsayin abin da suka mallaka a wuraren zai kasance. So wannan shi ne.
Na'am. To, Alhaji Abubakar, za mu iya cewa yanzu kenan kiraye-kirayen da kuke yi na cewa shugabanni su zama masu kishin ƙasa, su zama masu kula da al'ummominsu a duk inda suke a faɗin duniya, su zama na cewa suna kare muradunsu a koda yaushe. Kiraye-kirayen ku ya fara yin tasiri ga shugabanni kenan biyo bayan irin wannan abubuwa ko kuma kishi da suka nuna na kwaso 'yan ƙasashen daga Afirka ta Kudu?
To, alhamdulillah, ba za mu ce a'a ba, tunda ka san shi abu duk abin da aka yi ya kamata duk wanda za ka yi ma magana ka yi mashi adalci. In ya yi abin da ya yi kamata ka yaba, sai ka yaba. Domin ita ni'ima komin ƙanƙantarta, Allah Subhanahu wa ta'ala na son a gode mata. In ka gode mata sai ƙara maka wata. Idan kuma ka same ta komin ƙanƙantarta ka ƙi godiya ka butulce mata, Allah kuma sai saka maka da butulcin da ka yi. Saboda haka wannan wani abu ne wanda za mu yaba na cewa gwamnati ta fara mai da hankali kan lura da abin da 'ya'yanta na sauran ƙasashen duniya suke ciki, tunda har ta farga da wannan abin da zai faru, ta ga dacewar cewa ya kamata ta kwaso ta je ta yi rescuing na al'ummata da ke ƙasai domin guje ma hatsarurrukan da suka iya faɗawa a ciki. So kaga wannan wani abu ne wanda ta yi wanda muke ganin cewa kamar yadda ka faɗa, kiraye-kirayen mu ya fara amfani, kuma ta yi abu wanda ya kamata mu yaba mata, kuma muna yaba mata akan wannan abun da ta yi, wanda muke fatar mu ga abin da ya yi wannan, kuma mu ga irin wannan kulawa amma cikin ƙasanmu, a cikin gidajenmu Najeriya. So wannan shine.
Na'am. To mu je ga maudu'inmu na biyu, Alhaji Abubakar, shine jami'o'in Najeriya 24 sun shiga sahun ko kuma jerin manyan jami'o'in duniya, wanda idan zan iya tunawa mun sha yin shirye-shiryenmu da suka gabata, ka sha yin fashin baƙi kan cewa abin da ya kamata shugabanni su yi shine su bunƙasa ilimi ya zama mai inganci a Najeriya, wanda ba dole ne sai sun bayar da aiki ba, da wannan ilimin mutum zai ƙirƙiri hanyoyin da zai samar wa kansa aiki da kuma wasu da suke ƙarƙashinsa.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu gashi za mu iya cewa a karo na biyu kenan kiraye-kirayen naku an fara ganin tasirin su, tun da gashi an sami jami'o'i 24 da suka shiga jerin jami'o'i masu nagarta da inganci a faɗin duniya baki ɗaya. Me za ka ce a kan wannan?
To, yau dai ma program ɗin namu, duk na abin da za mu yaba ma gwamnati ne. To, alhamdulillah, wannan ma ci gaba ne babba. Kuma abin da ya kamata a yaba ma gwamnati ne a ɓangaren ilimi, wanda ya nuna cewa shi ma ta nan kamar muna ganin gwamnati ta fara mai da hankali ga abin da ya shafi ilimi, domin abin a yaba ne ga ita wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda aka samu wannan tagomashi, wanda muka samu jami'o'i har guda 24 da suka shiga cikin sahun jami'o'i na duniya masu nagarta.
24.
Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata mu yaba ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma mu nuna godiyanmu, kuma mu nuna cewa lallai a wannan ɓangare wannan gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma muna yabawa. To sai dai ba nan gizo ke saƙa ba.
gizo yake
Mun yaba, wannan abu ne mai kyau, kuma muna ƙara yabawa. Amma shi ilimi farawa yake yi from the grassroots.
Wato matakin su nursery, primary, secondary.
matakin nursery, primary, Secondary. Wanda kuma har ga Allah ba mu da ingantaccen ilimi ta wannan ɓangaren a jihohinmu na Najeriya. Domin baka da wani abu wanda za ka iya nunawa a iliminmu na primary, nursery, secondary a jihohinmu, mu especially jihohinmu na arewa. Domin kullum wani abu ya neman ciwo. Abinda kuma ke mana ciwo shine kuma ya neman ciwo, kuma abin na bani mamaki. Kullum ina faɗa. Domin abin da ke ɗaure man kai ga wani al'amari, iyakar gwargwado jihohi suna samun kuɗi daga gwamnatin tarayya. Ƙananan hukumomi suna samun kuɗaɗe masu yawa daga gwamnatin tarayya. Amma abin da zai baka mamaki, kuma shugabannin nan namu sun san menene matsalolinmu. Amma sai ka ga abin mamaki da abin ban haushi da takaici, sai ka ga sun saki wannan reshen, sai su koma bisa wani reshe wanda ba shi ne matsalai talaka ba, ba shi ne abin da in kayi ba za ka taɓa talaka. Kullum abin da muka ɗauka yake shugabanci, ka san menene matsalar talaka. Malam Safuwaddin, kuɗin nan da gwamnatin tarayya take ba wa jihohi, take ba wa ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohi da camomi na ƙananan hukumomi, ba kuɗinsu ba ne ba. Su shugabanci ne Allah ya ba su domin su zo su wakilci al'umma. Wannan dukiya ta al'umma ce. Saboda haka tunda dukiyar nan ta al'umma ce, ya kamata a gane menene matsala al'ummar nan, wanda idan an masa amfani da dukiyar nan za su gane cewa lallai wannan dukiya da muka ba da ta amana ga waɗannan shugabanni sun tabbatar da ita a bisa abin da shi ne buƙatar. Misali, muna magana ilimi. A yau in ka je makarantunmu na sakandare, na firamare, na gwamnati, baka da wata makaranta wadda za ka je ka iske ta stable school, wadda za ka iske aji da kujeru da malamai da kayan koyarwa waɗanda suka cancanta. Babu. Kana iya zuwa ajin firamare, kana iya zuwa ka iske yaro sama da 150 ko 200 a aji ɗaya, kuma duk ƙasa suke zama. Akwai malamar da take gaya mani, ta ce mani wallahi, ita malama ce mai koyarwa, ta ce a cikin ajinta tana da ɗalibi sama da 150 ko zuwa 200. Amma idan ka je a cikin ajin ma ba ka wuce ɗalibi ko 30 ko 40 wanda ke iya zuwa da fensir da biro wanda zai rubuta. Ba kujeran zama. Ta ce mani wallahi idan ana sanyi har tausaya ma yara take. Haka secondary school ɗin mu take. Ba mu da ingantattun malamai, ba mu da ingantattun kayayyakin koyarwa, Malam Safuwaddin. Amma abin da zai ɗaure maka kai, sai ka ji gwamna ya hito yana cewa ya kashe naira biliyan 100 da kaza a kan ilimi. Shin biliyan 100 da kaza ɗin nan ya kashe biliyan 120, ya kashe biliyan 150 a kan ilimi.
Ina take? Mi aka yi ma ilimin da wannan kuɗi? Abin da muke tambaya kenan. Ilimin nan me aka yi masa da wannan kuɗin? Ba kujeru, ba kayan da abin kunya yau a gwamnatocin jihohi na Najeriya. Abin kunya ne a ce ibin littahi da fensir wanda yaran talakawa wanda za su koyi ilimi, gwamnati ba za ta iya ba su ba. Idan ilimin nan da gaske suke, kamar yadda suke hitowa suna cika baki suna haɗin sun yi kaza ga ilimi, su ɗauko 'ya'yansu su saka su a cikin wannan makarantar su ilimin tare da 'ya'yan talakawa. Ai abin da muka sani kenan a can lokuta na baya. Ina wata ka fahimta, da ɗan sarki, da ɗan gwamna, da ɗan lebura, ina fata ka fahimta, da ɗan alƙali, da ɗan kowa da kowa, makaranta ɗaya ake, aji ɗaya ake, wuri ɗaya ake zama, domin sun yarda da ilimin da suke bayar. Amma mu yanzu ƙalubalenmu da abin da muke challenging na su gwamnoni da masu riƙe da madahun iko, inda gaske suke yi aikin shugabanci kenan. Ina shugaba, in dai har ina shugaba, ina gwamna, in Allah ya so ya yarda, in dai na yarda zan inganta ilimi, to zan ɗauko ‘ya'yana da na haifa da ciki na in zo in sa su makarantar da lebura zai kawo ɗansa. Shine adalci. Amma ba ku zo ku ta faɗi a baki ba, ku ringa faɗin maƙudan kuɗi a baki, kuna cewa kun kashe kaza, kun kashe biliyan kaza, kun kashe biliyan kaza, amma ku kun tsama 'ya'yanku, kun kai su makarantun ƙasashen waje, ƙasashen duniya, don ku ba su ingantaccen ilimi. Don Allah, don Annabi, kai a matsayinka na gwamna, in dai akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka da tunanin cewa wannan nauyi mulkin da Allah ya ɗora maka zai tada ka ya kawo ka ɗaure ranar gobe kiyama, adalcin ka zai kwance ka, ta ina za ka samu natsuwa kai ɗanka yana ƙasar Turai ko kuma yana wata makaranta da aka tsara mai tsada yana karatu, amma waɗanda ka je ka zo kake wakiltar dukiyarsu, waɗanda kake wakiltar dukiyarsu suna nan, 'ya'yansu suna nan cikin aji ƙasa zanne, ba littafi, ba fensir, ba shafana, ba wani abin koyarwa. Amma ka hito saboda baka tunanin ranar da zaka koma gaban Allah Subhanahu wa ta'ala ka ringa faɗin ka kashe naira biliyan 120 ko 150 a harkar ilimi cikin watanni ko cikin shekara ɗaya. Biliyan ba miliyan ba. Yanzu misali, bari in baka misali a jihar mu, jihar Katsina. Yanzu a ce wannan naira biliyan 100 da kaza, a ce ta gaskiya ce ga ilimi a kashe ta. Local government 34 ke gare mu a jihar Katsina. Makarantu nawa ke gare mu? Biliyan 100 da a watanni za ka ji an ce an kashe biliyan 100 da kaza. So saboda haka shi yasa na gaya maka, alhamdulillahi, wannan abu da aka samu na jami'o'i wani abu ne wanda mun yaba. Amma muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, yanda suka ba a har aka samu wannan tagomashi na wannan jami'o'i guda 24 da suka shiga sahun jami'o'i na ingantattu na duniya, haka muke fata su dawo su kallo ilimi from the grassroots, daga na mataki na ƙasa, nursery, primary, secondary, su kalle shi, shi ma su ba shi inganci, domin ita ma makarantar primary ɗin da nursery ɗin da su ma su ringa shiga cikin sahun makarantu masu inganci na duniya.
secondary
So wannan shine.
Na'am. To, Comrade, mu duba Magayaki cewa kiraye-kirayenku sun fara yin tasiri a zukatan masu madafun iko, wanda an fara ganin sauye-sauye a wasu ɓangarori da dama. Shin za mu iya cewa ba kwa ganin cewa daki-daki suke bin abin, tunda yanzu an fara da makarantun gaba da sakandare, ba kwa ganin cewa zuwa ɗan wani lokaci kaɗan firamare, nursery da secondary ɗin su ma za a koma kansu kuma a samu abin da ake buƙata? Tunda daman kuna ci gaba da Faɗa da kuma jan hankali cewa a ba su fifiko domin a sami ingantaccen ilimi?
Ai in ka ji ana magana wai bi a hankali, babu hali ke.
Ko?
Eh. Yanzu misali, bari in baka misali. Yanzu yau idan aka waye gari a ce, kamar da me zan baka misali, ai duk abin da ka ga an ce ana bi a hankali, babu halin yinsa. Amma duk da abin da ke da iko da hali, kamar yadda na gaya maka a baya, gwamnatin tarayya tana wadatar da gwamnoni da kuɗaɗe maƙudai.
To ina wannan kuɗaɗe?
Tana wadatar da ƙananan hukumomi da kuɗaɗe maƙudai. Ina mai tabbatar maka, tun da wannan gwamnatin ta hau mulki ta mai girma Bola Ahmed Tinubu ta hau mulki, baka da ƙaramar hukumar da take rasa grant na naira miliyan 400 a wata.
Ba ma jiha ba.
A ƙaramar hukuma. Yanzu misali kamar Katsina da muke magana, ka ɗauki local government 34, kai multiply na wannan kuɗin. Ka ɗauki kuɗin da biliyoyin da ake ba jiha a duk wata. Amma abin da zai ɗaure maka kai, ni wannan abu kullum ina tambayar kaina, me yake damun shugabanninmu? Ba ilimi, babu asibiti ingantacciya, babu ruwan sha, babu hanyoyi inda ya kamata a yi hanyoyin. Bari mu gaya maka, akwai wanda suka san da muka yi shi ana lokacin da aka yi ta'addanci a wannan garin Mantau, a ƙauyen Malumfashi. Lokacin da gwamnan jihar Katsina mai girma Dikko Umar Radda zai je garin domin ya jajanta musu. Duka an saki abin a social media ta yadda ya shiga garin. Babu hanya, babu asibiti a garin, babu makaranta. Allah ya ji kan late Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya masa rahama. Ba ni manta, lokacin da ya hau gwamnatinsa, babu abin da ya fara ba priority sai gina hanyoyi na birane, that is feeder roads. Mahaifina was engineer na wannan feeder road. Saboda inganci da mahimmanci da Malam Umar ya san darajar ƙauyuka da halin da suke ciki. Wallahi lokacin da aka ba da aikin, kamar da na gaya maka, mahaifina was engineer na shi wannan feeder road din. Allah ji kansu. Lokacin da aka ba da aikin, lokacin da kwamishina na ma'aikatar ayyuka da permanent secretary suka ringa jan tahiyar hawainiya akan aikin, kamar su ba su da interest akan aikin. Duk bayan sati ɗaya biyu, Malam Umaru sai ya tashi da kanshi ya tafi ya je ya samu mahaifina site ɗin da suke, ya ga me wannan aikin yake ciki. Lokacin da ya je ya ga aikin bai tafiya, mahaifina, Allah ji kansa, shi ya gaya masa ya ce, ranka shi da ya je kira mahaifina ce, "Injiniya, ya aiki?" Ya ce, "Babana ce ranka shi daɗe, ai ba aiki muke ba, zama muke yi." Ya ce mashi, "Me kake gani? Wani irin abunan ka auna na wannan aikin da muke son mu yi?" Ya ce, "Tun da muka kawo kayayyaki muka fara ajewa, mutanen da ke ƙauyuka suke sa maka albarka, domin ko hanya zuwa asibiti ba su da ita." Ya ce, "Amma bari in baka shawara. Ka hidda kwamishina, ka hidda permanent secretary a cikin wannan aikin, ka je kai inviting Alhaji Tanimu Gidado, Allah ji kansa da rahama, shi ma ya rasu.
a cikin
Shi zai baka abin da kake buƙata." Kuma wallahi Malam Umar da yake yana ɗauka shawara, yana barowa yana dawa ofis, ya aika aka ɗauko mashi Alhaji Tanimu Gidado, domin lokacin Tanimu Gidadon ya yi ritaya, kuma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, shi Alhaji Tanimu Gidado, Allah ji kansa da rahama. Domin Alhaji Tanimu Gidado lokacin yana aiki a gwamnati, ko ta hiyaye aiki, kuɗin da ake bashi na kwanan gadi, ko ran gadi ake cewa, ko kuɗin kwanan gadi.
Idan 100,000 aka bashi, in ya kaso 60,000, in Allah ya yarda wannan 40,000 zai zo maida ta a cikin Cikin lalitar gwamnati.
lalitar gwamnati.
Motar shi, official car ɗin shi ta wurin aiki, in ya je gamo aiki da ita, ko ciwon mutuwa ake a gidansa, ba za a amfani da wannan motar ba, sai dai a amfani da motar shi wadda take personally tashi. Haka ya ɗauki mutumin nan, shi ya gaya ma Malam Umar sharaɗin shi, shi ma Alhaji Tanimu Gidado. Kuma Malam Umar ya ce ya yadda, ya yadda, kuma suka yi aiki, kuma aka yi nasara. Aka zo aka hidda hanyoyi, feeder road, waɗanda bayan Allah waɗanda ke cikin ƙauyuka suke samun hanyar da suke fitowa su, in matansu za su haihu, in iyalansu ba su lahiya, su samu hanyoyi wanda suke zuwa asibitoci da ziyarce-ziyarce da sauran al'amura na kasuwancinsu, motoci su ringa shiga har garuruwansu. Amma ka tuna lokacin da ya zo zai shiga Mantau, sai da turi da abin nan, har da shi, shi ma ya sauka ƙasa, sai dai a ɗauka wani wuri bisa mashin, babu hanya. Amma sai a zo cikin garuruwa, cikin alƙarya, ai ta kwashe titunan da ba su da amfanin cire su, ana shinhiɗa tituna ga inda ake da buƙatu na ilimi, na lahiya, na ruwan sha, na hanyoyin ƙauyuka. Duk ba su ke gaban shugabanninmu ba. Shin wai mu mutanen nan baƙin ciki suke yi su yi abin da talaka zai amfana da shi?
To amma Magayaki, a daidai wannan gaba kuna samun Malam Umar Dikko Radda da irin waɗannan shawarwari baya ji, ko kuma a'a kun gwada, kun gwada, kun gwada, abin ya ƙi yiwuwa ne, shi yasa kuke faɗa a nan ko zai fi ji?
A'a, Malam Safuwaddin, duk wani wanda ke Najeriya, mu especially shugabanni, babu wanda bai san menene matsalolin talakawa ba.
Na.
In dai ka zo gwamnati tsakaninka da Allah, kuma ka zo ka yi abin da ya kamata tsakaninka ga Allah, ka san abin da ke matsala al'umma. Ai ba sai an gaya maka ba a matsayinka na shugaba. Zan zo in shigo shugabanci ban san matsalolin waɗanda zan shugabanta ba? You understand? Saboda haka duk wanda yake, duk shugaba, ba wanda bai san matsalolin al'umma ba. Yanzu misali, kamar mu duk da muke ta magana, mun san matsalolinmu, ba mu da ilimi mai kyau, ba mu da harkar lahiya mai kyau, ba mu da tsaro mai kyau, ba mu da harkar noma mai kyau, ba mu da ruwan sha, Malam Safuwaddin. Magidanta ruwa wanda za su yi amfani da shi kada in ka bar su da ruwan da suke sayi ya ishe su tashi hankali. Sai dai shugabanni su zo su yi mana ƙarya. Lokacin Malam Aminu Bello Masari, da yana so a zaɓe shi gwamnan Katsina, faɗa ya ce shi abin kunya ne a wurinsa a matsayinsa na plumber wanda ya aiki, wanda layin shi kenan. A shekara guda a jihar Katsina ruwa bai wadaci ko ina ba. Haka yi gwamnatin ya gama, ba a samu ruwan ba, babu ruwa, ba wutar lantarki, ba ruwa, ba asibiti, ba hanya. Ƙasar Najeriya na tunkara wajen shekara 70 da samun 'yancin kai. Ka gaya mana wani abin kunya ya yi wannan. Duk abin da kake da buƙata yanzu a Najeriya sai dai kai da karan kanka kai ma kanka providing ɗin shi. Idan kana neman tsabtataccen lahiya, kai za ka nema. In kana neman wutar lantarki, kai za ka nema. In kana neman ruwan sha, kai za ka nema. In kana neman ingantaccen ilimi, kai za ka nema. In ka komai sai dai kai ka nema da kanka, amma ba dai ka jira kana sauraron gwamnati ta yi maka shi ba. So wannan shi ne.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ke zuwa muku a daidai wannan lokaci kai tsaye daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne da wato Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, ɗan siyasa kuma mai fashin baƙi kan al'amurorin siyasa da al'amuran yau da kullum a Najeriya, inda muke tattaunawa kan batutuwa da suka shafi ƙasarmu Najeriya, inda muka taɓo gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aikin kwaso 'yan Najeriya da suke zaune a Afirka ta Kudu. Kana mun taɓo jami'o'in Najeriya 24 da suka shiga jerin jami'o'i na duniya masu inganci da nagarta. Kuma a daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ne ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗora a cikin shirin. Kwamar, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka, barka ka dai.
Na'am. Ka koro jawabai muka je hutun rabin lokaci. Ina ganin saboda yanayi na lokaci, bari mu jingine wannan batu a nan mu fantsama wani batun da ya shafi ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da yanzu haka ake ci gaba da cece-kuce da kuma tada jijiyoyin wuya a kansa. An ga majalisar wakilai ta amince da shi, an ga majalisar dattawa ta amince da wannan ƙudiri. Abin da ya rage a tura shi zuwa ƙananan ko in ce jihohi 36 na Najeriya domin samun amincewar 'yan majalisun jihohi, wanda za a kaɗa ƙuri'a ta 2/3 na 'yan majalisun. Idan aka samu haka, sannan a dawo da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantaba mai hannu ya zama doka. Ya kuka kalli ƙirƙirar 'yan sandan jihohi, mahimmancinsu da kuma illolin da hakan zai iya haifar, duk da cewa ɓangarorin biyu duk suna ikirarin cewa yana da mahimmanci, can kuma su ce ba shi da mahimmanci, biyo bayan a baya wai an taɓa ƙirƙirar 'yan sandan jihohi kuma an ga irin ta'annadin da suka yi a jihohinsu? Menene mahangarku dangane da wannan batu?
To, ka san ni kullum in mun zo hira da kai, nakan gaya maka in ce ni ban cika tsoma baki a cikin abin da ya shafi harkar tsaro ba. Domin ita wata aba ce wadda tana nan ga ƙwararru waɗanda suke da ƙwarewa a kanta, su ne suke da abubuwan da za su faɗa. Amma duk da haka ba zan rasa abin da zan faɗa ba. Ni to me, ni ba ni goyon bayan wannan 'yan sandan jihohi.
To me yasa?
Yau. Malam Safuwaddin, mene ne amfanin 'yan sandan jihohi?
Samar da zaman lafiya da ingantaccen tsaro a jihohi.
Malam Safuwaddin,
Na'am.
muna da sojoji a Najeriya. Muna da 'yan sanda a Najeriya. Muna da 'yan civil defense a Najeriya. Haka ne?
Ga DSS.
Muna da DSS a Najeriya. Haka? Malam Safuwaddin, waɗannan mutanen ba su kawo ma Najeriya zaman lahiya ba. Sai 'yan sandan jihohi za su kawo mata zaman lahiya?
To amma ba ka ganin cewa 'yan sandan jihohi idan aka ƙirƙire su sun san ciki da saƙuna na jihohinsu, kuma za a iya cewa ma duk wasu masu aikata laifuka.
Duk waɗanda na lissafa maka, duk waɗanda na lissafa maka masu waɗanda suke da kaki, duk abin da kake faɗa sun sani.
Su ma?
Su ma sun sani.
To kuma ba ka ganin sun yi ƙaranci?
In so ake yi, bari in gaya maka wani abu. Idan so ake yi da gaske ne, abin nan bisa manufa kyakkyawa domin tsaro ake so a yi, ai ba 'yan sandan jihohi ke gabanmu ba. Ina fatar ka fahimta.
Menene a gabanmu?
Sojoji sun mamu ƙaranci, wanda ya kamata a ƙara yawan sojojin Najeriya. 'Yan sanda sun mana ƙaranci, ya kamata a ƙara yawan 'yan sandan Najeriya. Civil defense sun mana ƙaranci, ya kamata a ƙara yawan ma'aikatan civil defense. Ma'aikatan DSS sun mana kaɗan a Najeriya, ya kamata a ƙara yawansu. Shi ne abin da ke gabanmu. Ai ita wannan magana ta magana ƙirƙirar 'yan sandan jihohi, ai tun lokacin marigayi Muhammadu Buhari babu yanda gwamnoni ba su yi ba ya amince da magana ƙirƙirar 'yan sandan jihohi, ya ce ba zai yi ba. Har ya ba da misali, ya ce ma'aikatan ma da suke da shi albashi na gagara su biya, wasu su yi wata 7, wasu wata 6, wasu wata 4 sun kasa biyan su albashi. Ta ina za su ɗauki wasu ma'aikata a ƙarƙashin jiha su ce za su ringa biyan su albashi? Na farko kenan. Na biyu, ni abin da nake kallo ma waɗannan 'Yan sandan na jihohi ba 'yan sandan yaƙi da ta'addanci ba ne ba, bari in gaya ma gaskiya.
To mene?
Gwamnoni suna matsa lamba su yi 'yan sandan jihohi domin su ringa amfani da su domin biyan bukatunsu.
Kamar nan?
Kamar na me? Na siyasa da zaɓuɓɓukansu. Domin ɗan sandan jiha ƙarƙashin ikon gwamna yake. Haka ne? Abinda gwamnatin jiha ke so, abinda zai yi kenan. So saboda haka babu wani interest da suke da shi wai na magana wai kawo 'yan sandan jihohi domin gyara tsaron jihohi ko ƙasa. Interest ɗinsu shine su yi 'yan sandan jihohi, su yi amfani da waɗannan 'yan sandan domin biyan buƙatunsu na siyasunsu. Wannan shine gaskiyar magana.
Amma Magayaki, ba za ku bari ku ga irin alfanun da wannan 'yan sandan jihohi za su haifar ba ko akasin haka, a maimakon ku yi riga malam masallaci wajen yanke hukunci?
To ai dama, to ai ko riga malam masallaci da muke muna magana, ai magana ba za ta hana su yi abin da suka sa kansu ba. Kuma muna na ai za a gani. Allah ya ara mu rai da lafiya. Ai muna nan za a gani. Idan da manuhohin gyara tsaro suka yi, za mu gani. Idan kuma da wata manufa daban suka yi, kowa zai gani. Wannan shine gaskiyar magana.
To bari mu je ga matsaloli na arewacin Najeriya. Shin ina arewa muka dosa game da irin matsalolin da muke fuskanta wanda kuma aka kasa gano bakin zaren matsalar? Wai a ina matsalar take, Magayaki?
To, ni ma in ka ce ma yanzu ina arewa ta dosa, ina iya cewa ban sani ba. Akwai wanda zai iya gaya maka makoma arewa a yanzu?
Yanzu haka babu?
To ko ka santa?
Ai na ga arewa tana da dukkanin mutanen da ya kamata a ce an san inda ta dosa, kuma a ce ba a san inda arewa ta dosa ba?
Ai ni ma tambayar ka ne. Ka tambaye ni ina arewa ta dosa. Na ce maka ban sani ba, amma kai kila ka sani, ka gaya mani.
To amma Magayaki, mu kalli wani abu guda ɗaya. Arewacin Najeriya mu muka fi ko'ina yawan al'umma. Arewacin Najeriya mu muka fi ko'ina yawan jihohi. Arewacin Najeriya mu muka fi ko'ina yawan masu kuɗi 'yan kasuwa. Arewacin Najeriya mu muka fi ko'ina yawan waɗanda suka riƙe shugabancin ƙasa, ministoci, gwamnoni da sarakunan gargajiya da masu faɗa aji da sauran malaman addinai. Kuma a ce ba a san inda arewa za ta dosa ba, muna da arzikin waɗannan mutane da muka lissafo?
To, duk kaga dai kamar yadda ka faɗa, muna da manyan malamai, muna da manyan attajirai, muna da manyan 'yan kasuwa, muna da manyan ma'aikata, muna da yawan jihohi, ko? Duk su ne abubuwan da ka lissafa.
Da yawan al'umma.
Da yawan al'umma. To duka waɗannan abubuwa da ka lissafa mana, Safuddin, me suka tare ma, menene, wace ƙaruwa suka ba arewa wadda suka kange mata mutuncinta? Na farko, na farko, Arewa yanzu muna cikin tashin hankali na matsalar tsaro, wanda kan al'amarin wannan tsaron kulle yaumin, kowace rana ta duniya kashe rayuka ake, lalata dukiyoyin al'umma ake yi, ta'addanci ake yi, fyaɗe ake yi ma matan aure, 'yan mata, ga abubuwa nan marasa daɗin ji da daɗin gani. Duk sadda za ka buɗe media ka kalla, irin abubuwan da za ka ringa gani kenan. Na farko kenan. Na biyu, arewa nan da kake dukkan lissafa waɗannan mutanen, arewa nan da mu ne number one a wajen maganar ilimi. Amma yanzu ilimi ya lalace, ba mu shi a arewa. Na uku, maganan me muke takama da shi arewa wanda ya wuce noma da kiwo? Ko muna da abin da muke takama da shi wanda ya wuce wannan? Ina yake yanzu? A ina yake yanzu? Ko jiya na saurara Bello Turji, harajin da ya sassaka ma mutanen ƙauyukan Zamfara na miliyoyin kuɗi, Wanda in ba su biya wannan kuɗin ba, ba zai ba su yi noma ba. Katsina wajen Ɗan Dume, Ɗan Ja, inda muke takama da nomai. Ko last 2 weeks ne an kashe wani babban attajiri manomi a Ɗan Dume ne ko Ɗan Ja? A gona aka ɗauke shi. Da ka je gona za su zo su ɗauke ka. A shekaran jiya a media na ga wani da ake fira da shi a wani ƙauye wajen Ruma, a Batsari yake ƙauyensu. Dama an kore su daga ƙauyen. Ka san dai mutumin ƙauye shi bai da abin da yake takama da shi wanda ya wuce noma da kiwo. Ya ga kamar an ɗan sun ga kamar an ɗan samu ɗan sauƙi, suka koma su je su yi noma. Yana gona, suna cikin noma, shi bai farga ba, 'yan uwan shi sun gani suka ruga, 'yan ta'adda suka zo suka dace shi. Suka tambaye shi ina kuɗi, ya ce shi baya da kuɗi. Ina waya? Ya ce bai da komi, shi ya ɗan dawo ya ɗan yi noma ya samu abin da zai ci. Suka ce ashe kau za ka ci ubanka. Haka suka kama shi, suka ɗaure, suka ƙyarta mai wuta bisa kai. Duk in ka ga huskar shi da nan ɗin shi duk ya ƙone, yana nononiya, yana haka haka. Allah ya cece shi da yake na da sauran shan ruwa a gari. To wace arewa ce? Ina arewa take?
To wai menene matsalolin arewa?
Matsalolinmu shugabanninmu na arewa shine matsalolinmu. Kan mu yaudari kanmu. Matsalanmu shugabanninmu. Yanzu bari in baka misali. Ba yara aka sace a Oyo ba? Tun da aka ɗauki yaran nan, ka ƙara jin gwamnatin tarayya ta zanna lafiya? Ka ƙara jin ta zanna lafiya? Har delegate ake ta tadawa, ana je masu, ana lallashin su, ana ta ƙoƙarin yadda za a ƙwato masa yara. Kana iya lissafa iyaka adadin yaran da aka sace a arewa, 'yan makaranta? Kana iya lissafa kullum kulliyomin mutum nawa ake kashewa a arewa? Bari in ga maka, da kaga an ɗauki ƙaimi, gwamnati ta ɗauki ƙaimi kan wannan yaƙin ta'addancin, ko an kashe wani soja ko wani mai riƙe da madafun iko, ka gane abin da nake nufi? Amma talaka da ake kashewa kullum ba dare ba rana, ba abin da ya dame su. Wasu ba su ma san abin da ake yi ba. Kullum gawawwaki za ka gani. Ko yaushe ne, shekaran jiya ne ko yaushe ne, na gani a Zamfara, mutum nawa aka kashe, wajen gawa ta guda bakwai da aka jera. Shin da ran sarki, da ran shugaban ƙasa, da na gwamna, da na minista, da na talaka, da na mai gyara badukun takalmi, akwai bambanci? To in ka ga gwamnati ta dage, yanzu da aka kashe wannan Major General Rabe, baka ga yadda aka tashi fa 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 ana ta bin daji, ana operation na 'yan ta'adda? To shi talakan da ake kashewa kullum, shi ba abin da ya dami gwamnati. Ina shugabanninmu na arewa? Me yasa wancan abin da ya faru a Oyo, mutu da shugabanninsu da komai nasu, abin da zai baka mamaki, lokacin da abin ya faru, ba abinci aka je aka yi masu ba a pleasing ɗinsu, suka maido abinci suka ce ba sa so, su 'ya'yansu suke so. Ina mu dukkan da shugabanninsu kowa sun zo sun ba da goyon baya, ana ta zanga-zanga. Ba shine ake ta rigima da Rarara ba da Davido? Ya tafi a America, ya sa riga yana gaya ma duniya ga abin da ƙasar shi da jihar shi take ciki ba. Mu arewa da shugabanninmu na arewa, me muke yi? Shi ko shi Rarara ɗin da ya hito na ta magana banza, ai waƙa yake yi, kuma shugaban ƙasar nan da al'umma suna sauraron waƙar shi. Yana ɗaya daga cikin mawaƙan da shugaban ƙasa ke sauraron waƙar shi. Wani saƙo ya taɓa aika ma shugaban ƙasa cewa ga halin da yankin shi yake ciki a waƙarsa?
Kuma ta taɓa shafarsa shi.
Har mahaifiyar shi an ɗauki. Wani saƙo ya taɓa faɗa, ya taɓa yi shirya waƙa? Tunda ai dama ana son in zaka saƙo, wanda ya san in wanda aka san in ya aika saƙo yana zuwa inda ake son ya je. Ai ba mun ce tunda shi ɗan gwamnatin APC ne, ba mun ce ai ban tafatinsa ba. Amma ai yana waƙoƙi na hikimomi, ga suna har da Yarabanci yana yin su omologo. Wanne saƙo Ya taɓa zannawa ya shirya waƙa ana wani taro wanda shugaban ƙasa zai zo, shi ma zai zo ya yi wannan waƙai wadda za ta isa saƙo, wadda za ta kai ga bakin shugaban ƙasa ya san halin da muke ciki a yankinmu na arewa? Bai taɓa yi ba. Amma yana challenging wani wanda yake kishin jiha ta, yake kishin al'ummarsa. Saboda haka bamu da wata matsala a Najeriya sai ta shugabanninmu.
Na'am. To amma Magayaƙi, ana zargin cewa mu ma a al'ummomi mabiya na arewacin Najeriya muna da namu laifin, kasancewar watsi da wasu daga cikin jagorori ko shugabanni na arewacin Najeriya da muka yi ya taka muhimmiyar rawa wajen koma bayan mu. Misali, a yankin kudancin Najeriya, musamman ma yankin Yarabawa, ga Olusegun Obasanjo yana raye, duk abin da ya bayar da umarni ya ce a yi shi suke yi, duk abin da ya hana su shi suke hannuwa. Mu yanzu a yankin arewacin Najeriya muna da irin su Janar Aliyu Gusau, muna da TY Danjuma, muna da Yakubu Gowon, muna da Ibrahim Badamasi Babangida, muna da su Janar Abdulsalami Abubakar da dai sauransu. Haka a sarakunan gargajiya muna da Mai Alfarma da sauran sarakuna, attajirai muna da Alhaji Aliko Dangote, Buwa Mangal da dai sauransu. Amma a malamai muna da irin su Tijjani Guruntum da dai sauransu suma. Shin ba ka ganin zarge-zargen da ake yi na rashin na reni ga waɗannan jagorori shi ya kawo mana koma baya, shi ya sa duk wasu abubuwa da ake kitsawa muka kasa yadda za mu yi mu warware su?
Ina da tambaya.
To.
Ka fara kawo Obasanjo. Ka ce yana da say a yankinsa na duk abin da ya faɗa za su biyayya ga abin da ya faɗa. In tambaye ka. Obasanjo me ya riƙe a Najeriya?
Shugabancin ƙasa.
Shekara nawa?
Shekara 8.
Obasanjo ɗan wane jiha ne?
Ɗan kudancin Najeriya.
Ai, wa sunan jihar shi?
Kai za ka faɗa.
Kai za ka faɗa. Ba ɗan Ogun ba ne?
Na'am.
To abinda zan baka assignment. Ka je duk Najeriya. Ka je yanzu ka ga akwai jihar da ta kai Ogun kamfanoni. Ka je ka tambaya ka je akwai jihar da ta kai Ogun wutar lantarki. Duk kamfanoni yawanci da ke cikin jihar Lagos sun tashi daga Lagos sun koma Ogun. Wa ya kai masu wutan nan?
Shi.
Obasanjo ya kai ta. Kuma wutan nan da ya wadata jiha ta da ita bai wuce yana sauran wata 6 ko 7 ya gama gwamnatin. To abinda nake so in tambaye ka, duk generals ɗin nan da ka lissafa a Najeriya, a Arewa, ka hiddo man mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya yi wani abu wanda har yanzu talaka yake amfana da shi.
Janar Ibrahim Badamasi.
Me yayi? Gaya mana abin da yayi wanda yake ai yanzu maganar Obasanjo muke yi. Daga inda aka ce an samu wutar lantarki, an samu kamfanoni, ka gane ko, ai an kawo ma talaka hanyar ci abinci kenan. Shi gaya mani abin da ya kawo ma arewacin Najeriya. Ya kawo ma ba ma kar ɗauki jihar shi Mina. Wani kamfani ya kawo a Mina? Ko hanyar kirki? Har yanzu a arewacin Najeriya babu jihar da ke fuskantar rashin hanyoyi kamar jihar Mina, Niger. Ka gaya man Janar Ali Gusau da kake magana, me ya kai a Zamfara?
Amma ba akwai mutane da sukan shigo kafofin yaɗa labarai su faɗi irin tasirin da yake wajen taimakawa 'ya'yan talakawa ayyukan yi da sauransu.
Shiwa. Shiwa.
Janar
Mu ba yana iya wadata mutanen Zamfara da ayyukan yi ne? Mutum nawa ke iya kaiwa a wurin shi? Talaka nawa ke iya kaiwa wurinsa a Zamfara? Kan mu yaudari kanmu, Safuwaddin. Mu muna magana ka riƙe muƙami na shugabanci, wani ci gaba ka kawo ma arewacin Najeriya ko wani ci gaba ka kawo ma jihar? Yanzu dai Obasanjo muke magana. Na gaya maka irin abin da ya a jiha ta. Kuma shi ya kashe duk kamfanonin arewacin Najeriya, Obasanjo ne sila kashe su. Na Kaduna, na Kano, duk kamfanonin da muke da su, wane ne sila kashe su a Najeriya? Obasanjo ne.
To me yayi na kashe su?
Me ya na kashe su?
Kamfani na tafiya ba wutar lantarki? Da a Kano, majority 80% na mutanen Kano ba ruwansu da aikin gwamnati. Ba ruwansu da aikin gwamnati. Kamfanoni ne ga sunan bila adadin. Kaduna kamfanoni ne ga sunan bila adadin. Irin jihohin mu Katsina 60 rolling duk lokacin shi ya lalata su.
To kamar ana zargin cewa a baya-bayan nan akwai waɗansu shugabanni ko kuma na ma'aikatu a daidai wannan lokaci a gwamnatin nan da ake ganin tasirinsu da kuma namijin ƙoƙarin da suke wajen samar da ingantattun abubuwa ga yankunansu, ga mutanensu da kuma ma'aikatansu. Shin ya kuka kalli zarge-zargen da ake yi, ciki har da sabon ministan da aka naɗa na gidaje na da kuma raya birane na wato Rabe, ko in ce Dr. Rabe Darma. Ya kuka kalli irin namijin ƙoƙarinsu baya ga irin su Barista Nyesom Wike da su ma ake ganin cewa suna matuƙar tasiri a nan babban birnin
To yanzu bari in gaya maka wani abu. Kaga waɗannan mutanen biyu da ka faɗa. Ni na sara musu. Kafin mu je wajen shi na Injiniya Muttaka Rabe Darma PhD, bari mu haro da Wike. Kullum ina faɗa. Ni ina bayan Wike 100%.
Me yasa?
Thank you very much. Ko baka ƙauna Allah, duk ƙiyayyar da kake min, kai ka san Wike ya isa a yabe shi irin aikace-aikacen da yake yi a birnin tarayya. Domin ko da za ka samu shugaba irin Wike, ban ce yana yi ba, ko ɓanna yake yana ɗiba dukiya, wallahi tallahi ya kamata mu kau da kai a irin ayyukan da yake yi. Domin idan ana samun shugaba irin Wike wanda cikin shekara 3, kai yanzu kana iya lissafa ayyukan Wike a matsayin shi na ministan tarayya a cikin shekara 3? Tsakaninka ga Allah, kana iya lissafa adadin ayyukan da Wike kai ba cikin birnin tarayya ba? Duk satellites local governments ɗin nan guda shida, ka je yanzu ka zagaya su, babu local government ɗin da Wike bai shiga aiki ba. Ka je Gwagwalada, duk titunan Gwagwalada, titin da ya shiga gaban kasuwar Gwagwalada, sai da ya shekara 8 wancan ministan na Buhari aka kece shi, aka hana mutane kasuwanci, ba abin da aka yi har ya sauka. Amma yanzu ka bi wurin yadda ka san kana cikin tsakiya Abuja, haka wurin yake. Number one kenan. Number two, shi a Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma PhD, kamar yadda muka yi wani fira da kai nan last time, dama na yi wasu maganganu wanda haka ce ya nike koɗa shi abinda baka saba jin Na zanna na yi ba.
Kai kayi ba.
Na faɗa cewa idan da a ce APC tun asali irin su Injiniya Muttaka Rabe Darma PhD ta ba mukamai irin waɗannan mukaman da suke a kayan yanzu, wallahi mutane da ba su yi kuka da ita ba, domin ta aika wakilci inda ya kamata. Yanzu Muttaka watan shi bai yi biyu ba, ɗaya da wani abu cikin na biyu yake. Amma yanzu ka je ka jihar mu ta Katsina, kai ka ce ya shekara 2 yana minista, masu ƙananan sana'o'i yana ta tallafa masu, bayan Allah masu neman buƙatu yana tallata masu, yana taimaka masu. You understand? Abubuwa ma'aikatar shi ga ta yana saita ta, yana ƙoƙarin ya tabbatar da an yi abin da ya kamata. Su ne irin su ne shugabanni. Duk shugaba wanda zai saurari al'umma. Yanzu ina nan Abuja aka bugo mini waya, ake gaya mani weekend ɗin nan yana Katsina, shi kaɗai cikin mota yake bin duk wani majalisi majalisi as a minister, ya je ya zanna ba girman kai, Ba wani tashin hankali, ya zumunci da ku, ya wasa, ai dariya, abinda Allah ya hore mashi ya ɗauka ya bayar. Masu awara, masu ƙosai, masu waina, masu duk gasu masu sana'o'i. Ka je ka bi social media Ghana, yana ta ba da tallafi 30,000 30 30 su je su jari. Ka gaya mani, in ana samun irin haka, ta ina talaka zai yi kuka?
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci a nan ne za mu dakata a cikin shirin, inda kun ji yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da wato Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, wanda mai sharhi ne kan al'amuran siyasa da kuma al'amuran yau da kullum a Najeriya. Kuma kun ji irin abubuwan da muka tattauna a kai, da fatan waɗanda aka yi domin su za su wato ɗauki shawarwarin da aka bayar da kuma inda ya kamata a yi gyara domin daidaita lamura a ƙasar Najeriya. Yanzu a madadin babban baƙon namu Alhaji Abubakar Lawal Magayaki da kuma wanda ya tace shirin Umar Muhammad, sai kuma Ibrahim Makama wanda ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.